Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye. Kuma kamar yadda muka saba, mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda wannan hakan ya sa muka ce to bara mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku wannan sirrin na gyara gashi. Idan ana so gashi ya gyaru, ya kyau, kuma duk matsalolin gashi a samu sauƙi a su, so za a iya amfani da wannan hanyar da za mu faɗa, wanda in Allah ya yarda in dai aka yi amfani da ita, to za a samu waraka cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Wanda wannan dalilin ne ya sa muka ce to bara mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku wannan sirrin ku gani, kuma ku san yadda za ku yi amfani da shi ku magance matsalar cikin sauƙi ba tare da kun sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan gyaran gashi, gashi yayi yawa, yayi kyau, yayi tsayi, ya ƙara cika kuma yayi baƙi. So abubuwa guda biyu ne za a nema. Na farko akwai man zaitun, olive oil, akwai kuma zuma, honey. Waɗannan abubuwan guda biyu da su ne za a yi amfani da su a magance matsalan cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala. Yadda za a yi, idan kika samu man zaitun ɗinki, sai ki samu zuma. Za ki iya samun su ko daidai daidai, misali kamar ludayi bibbiyu haka. In kika samu zaitun ludayi bibbiyu, ludayi biyu, zuma ludayi biyu, sai ka haɗe su guri guda, kika ɗan samu ɗan tasa kaɗan ko kuma wani abu dai da za ki ɗan sa shi a wuta. In kika ɗan sa shi a wuta, ya ɗan suka ɗan haɗe jikinsu, zuman ya narke sosai, suka haɗe jikinsu, sai ki sauke. Ya ɗan yi zafi kenan, sai ki sauke. In kika sauke, sai kina wannan haɗin shi za kina ɗauka kina shafawa a gashin kanki. In kika shafe gashin kanki, za ki iya samun hula ko wani abu, sai ki rufe gashin kanki. Idan kika rufe, sai ki bar shi sai yayi kamar awa ɗaya. Idan yayi kamar awa ɗaya, to sai a samu ruwan ɗumi sai a wanke. Wannan haɗin ana yin shi ne sau ɗaya a wata. In Allah ya yarda, in dai kina yin wannan haɗin sau ɗaya a wata, za ki ga kin samu sauƙi kuma kin samu yawan gashi, kin samu gashi mai yawa, mai baƙi, mai tsayi, mai cika, kuma cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.